To alhamdulillah, dukkan yabo da godiya na kara tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mahalicci makaɗaici maɗaukakin sarki, wanda ya ba mu dama muka zo ziyara nan gidan babban malaminmu, shugabanmu, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, a yau 6 ga watan Zulqada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekaru 1446. Akramakumullah, wannan tawaga ce da muka yi wa uncle ɗinmu, kawunmu, Architect Idris Isa Bawa, wanda ma'aikaci ne a State House Abuja, SDGs, kuma yana tare da kai kullum, akramakumullah, kalbiyan huwa ma'akum. Kuma wani lokaci yakan turo ni ma na zo na gaishe ka ko in wata fatawa, kuma yana jin daɗi sosai yadda kake gudanar da shugabanci. Allah kara taimako. So lokacin da aka shiga azumi ya je Saudiya, daga nan kuma ya wuce Egypt. To ya dawo ya ce ma lallai insha Allah yanzu kan zai zo ya maka gaisuwa. So kuma tare da shi ga kaninsa Alhaji Ado Isa Bawa, shi yana Kano, ɗan kasuwa ne kuma ya yi karatun boko, yana da digiri biyu. Su Alhaji Muhammad Abdullahi Hari, shi ma yana da digiri biyu. Ga wannan kuma babanmu Alhaji Yusuf, malamin addini ne kuma ana posting ɗinsa a ƙarƙashin Izala tafsiri Ramadana. Ga Abdulrahman, shi kuma yana Kaduna, shi ma ya, ga kawu Hamza, ga kawu Mai Kano, ga Abbas a can, shi ma yana da digiri biyu a geology. Ga Injiniya Abdulsalam, shi ma yana aiki da a Federal Ministry of Work, shi civil engineer ne. Ga Ali Imrana, shi ma yana Abuja. So duka dai daga gida kaɗan ne, da yawa dama ake son a zo, aka ce sauran su hakura a wakilce su. So akramakumullah, dama ya zo ne ya gabatar da ta'aziyya da su wanda aka mana na babban malaminmu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah gafarta masa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas." Kullum Allah ba ɗiban ilimi da ya baiwa mutane, ya ɗebi ilimi daga cikinsu ɗibawa guda, face yana ɗiban ilimi ne da ɗaukan malamai, wato rasuwansu. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir duk duniya ta shaida masa cewa shi Allah ba shi ilimi na fikihu kuma shine asalin ilimi. Allah gafarta masa. To shine ake da ya ce zai zo mu kai mu masa rakiya a yi ta'aziyya. Saboda haka ga wannan muka magana.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu wannan rana, kuma cikin ƙaddarawansa ya ba mu ikon zuwa mu kawo ziyara ga shi babanmu kuma babban malaminmu. Malam, mun zo mu maka gaisuwa, bayan wannan mu maka ta'aziyya na rashin babban malaminmu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muna roƙon Allah gafarta mashi, Allah ji kansa, Allah albarkaci abin da ya bari baya. Bayan haka kuma malam, musamman kamar yadda ya faɗa mai gabatarwa, ko da yaushe ina so na zo na maka gaisuwa, to ka saye ne na aiki malam. To kuma ko da wannan rasuwa faru, dama ya zama kamar ɗabi'a ne a wajena. A kowane shekara akan ba mu hutu na ma'aikatan gwamnati, za ka iya biya baka hutu na annual leave na wata guda. To ni sai na zaɓi na ce ina so a riƙa bani hutu daga farko in aka shiga watan Ramadan. So na kan yi apply, to idan aka bani ina da hali sai na tafi Saudiya na yi umra, kuma akwai inda zan ziyarta sai na ziyarci su kuma na dawo. To sai ga abun da ya faru ban samu zuwa ba. To da na dawo na ce insha Allahu zan iya ƙoƙari na zo na kawo gaisuwa gare ka kuma na isar da ta'aziyya gare ka. Allah gafarta mishi. Kuma bayan wannan malam, ina godiya ta musamman gare ka. Wallahi malam, ba abun da za mu ga, amma sai dai mu roki Allah ya ƙara maka ilmi, ya ƙara maka imani, ya ƙara ɗora ka kan daidai, kuma ya ƙara baka ikon faɗan gaskiya. So da yawa kakan gaya mana, mutane da yawa mukan yi magana so da yawa irin wa'azuka da ake yi.
Kuma wallahi muna duka ana fa'idantuwa da abubuwan da ake faɗa, musamman malam, abubuwa wasu da suka shafi ma na rayuwa na yau da kullum da kake bayani a kansu. Zan baka misali, malam, shi mai gabatarwa ya introduce wa'annan. Shekaru baya kamar 2001 da aka fara rikici a Jos. Wallahi malam, wa'annan mafi duk kusan dukkansu ba abun da suka sani sai kiwon dabbobi, kuma wallahi ina ji akwai ko ABCD ba su iya rubutawa. Amma cikin ikon Allah muka zanna muka ce to ga abun da ya faru, dukiyoyinmu an kashe, an ƙona gidaje, an abun nan, amma wanda yake da iliminsa, idan Allah ya baka ilimi na addini, Allah ya baka ilimi na sana'a, to fa wannan naka ne, kuma ba za ka rabu da shi ba sai ran da in baka. Saboda haka a tashi tsaye a nemi ilimi shine babban abin da za mu yi. Mu nemi ilimi kuma mu samu sana'a da za mu yi. Saboda haka yanzu misali wannan ya gani, Injiniya Abdulsalam, ɗan yata ce. To lokacin da aka yi wannan rikicin, shi yana ma can wajen tanti. Sai na ce a dawo da shi. Ya zo kaman da wasa haka aka fara karatu. To a taƙaice yanzu yana da digiri guda biyu, kuma ya samu aiki na wani kuma civil engineer ne. Sannan malam, kamar yadda ya gaya maka, yanzu haka a can gida Bauchi mun bar su da yawa, wasu ma ba su ji daɗi ba, aka babba su haƙuri. Yara da yawa ga sunan matasa suna iya ƙoƙarin su na karatu na addini da kuma karatu na zamani, kuma ana kan hanya dai wanda na sana'a, wanda na rufin asiri. Kullum kakan gaya mana mu tsaya, kar mu yadda mu yi wani abun kunya, kar a je ana roke-roke. Har kakan ba da shawara kake ce duk da cin bashi halal ne, amma mu iya ƙoƙari mu guji haka ne. Kuma wallahi malam, mun tsaya iya wannan kuma mun ga fa'idan wannan. A harka da kake magana na mu tsaya mu ciyar da kawunanmu, wallahi malam, ba alfahari ba, ina gaya maka wannan saboda na san kullum kakan yi maganan nan. A wannan shekara da ya wuce, a gonan da muka yi noma, mun cire buhu dai na hatsi ya kai kusan buhu 2000, malam. Alhamdulillahi, kuma ba mu yadda sana'armu na kiwo ba. Ni ban taɓa, tun da na fara aiki malam, ban taɓa yadda da wani maganan aikin gwamnati kawai wai zan tsaya in dogara ga wannan ko na yi wani abu na rashin gaskiya ba. Ga su da yawa nakan sa su wani lokaci a wasu ayyuka ga abun nan, farko nakan gaya musu amana ne. Ka sani wannan amana ne aka ba mu, kuma ga malamanmu yau idan aka wayi gari aka ce ka yi wani abun kunya, da wani ido da wani za ka kalli ma malaminka ko mahaifinka? Iyayenmu sun rasu sun ɗora mu akan hanya, kuma kar mu yadda mu saɓa akan wannan hanya wanda yake na addini. Saboda haka malam, muna ƙara godiya ga irin abun da ake ta gaya mana, masu hankali duka suna amfanuwa da irin abubuwan da ake faɗa. Alhamdulillahi, ba abun da za mu ce sai dai mu ce Allah saka da alheri. Sai akwai abubuwa malam, ka san abun yawa ne gare su. Akan yi noma, akan yi kiwo malam, amma kaga yanzu misali a gwamnatance sai aka fito da policy wanda aka ce abinci ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada, a shigo da abinci a cikin ƙasa. To haka mutane akwai wahala na yunwa da sauransu, amma kullum nakan gaya masu mu tashi tsaye mu ciyar da kanmu. Babu ma dalili da za mu zanna a Najeriya malam a ce sai an kawo mana abinci. Wallahi babu dalilin, saboda Allah ya ba mu ƙasar noman, Allah ya ba mu yanayi da za mu yi noma. Misali kawai nake gaya musu kafin mu tafi yau, nake ce to ni da abincin da na noma wannan shekara, in a gidana ne za mu ci malam, insha Allah mu shekara 50 abincin nan bai kare ba, in ba ɓaci zai yi ba, in dai a cikin gidana ne. To idan kowa zai yi wannan, me amfanin a je a shigo da abinci a kawo a ce? Saboda haka kawai lalaci ne wanda ba yi da dalili, wanda kuma ana kullum ana ta iya ƙoƙari a gaya ma al'umma, kuma Allah saka da alheri. Kuma bayan rasuwar malam, daga an abun nan na shugabanni, muna ƙara godiya, Allah kuma ya ƙara ɗora su akan daidai. Gaskiya Allah shine ya ba da iko aka yi haka ɗin. To amma ƙwarai da gaske bayan da aka yi, kowa ana ta yabawa, ana ta yabawa, kuma muna roƙon Allah sa wannan shugabanni namu su ma su yi abin da ya kamata. Kuma alhamdulillahi malam, kullum Kamar yadda ka ɗora mu akan wannan hanya, haka kuma muke gani, saboda kai ɗaya ba wai yabo kawai take ba, amma wallahi tallahi malam, kai ne wanda zaka fito a gaban jama'a ka ce in dai abu wanda gaskiya ne, to zaka tsaya akan wannan gaskiya ɗin ka faɗa, ko da shugaba ne ko kuma waye ne, za a gaya mashi gaskiya ba tare da ko nuna wani abu, don in ka faɗa ma mutum gaskiya kila ba zai maka wani abun nan. Kai wannan ba halinka ba ne, wanda kowa shaida wannan. Kuma mu ma muna roƙon Allah ya ɗora mu akan irin wannan hali ɗin. Allah ya saka da alheri malam, kuma Allah ya ji kan wanda suka gabace mu. Dama a taƙaice muka ce za mu zo mu gaishe ka tun da dai gida ne, duk da ba mu yi wani appointment ba, muka ce to dai malam mu ma babanmu ne, saboda haka kuma muna gadara da wannan gida, saboda za mu zo insha Allah yana nan mu shiga mu zo mu gaisa mu isar da gaisuwar mu malam. Madalla malam, Allah ya saka da alheri. Masha Allah.
Ni ma zan riƙe wannan ɗin ko? Mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. To, alhamdulillahi, ga wata matsaya da wani yanayi a wani yini, wato na ranar Lahadi da ya kama ranar 6 ga watan 11 Zulka'ada a wannan shekarar da hijirar Manzo Allah alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 46, yinin da ya daidai da ranar 4 ga watan Mayu, Mai, miladiyar haihu Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. To, Kiristoci bayan takaddama su da juna, sashi sun ɗauka bana shekara ce ta 2000 da shekaru 25. So sai Allah ya kawo mana wata la'asariya mai albarka, gani da 'yan uwana na addinin Musulunci, wanda Allah dama ce innamal mu'minuna ikhwa, waɗanda kaɗai suke 'yan uwan juna na haƙiƙa su ne masu imani. Allah ya sa da mu a cikinsu. Suka zo don rayar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta haƙoƙin nan guda shida ko bakwai na cuɗe ni in cuɗe ka. Ran da ɗan uwanka ya sami alheri, ka taya shi murna. Yawwa, kai ma in kai alherin ya samu, shi ma ya taya ka. Cuɗe ni in cuɗe ka. Ranar da ya samu wani samu, ya yi abinci, ce zo gidana mu ci, ka amsa masa. Ba raina ƙurarsa, ba yi mar hasada. Kai ma in kai ne kai ka samu, kai ma ka kira shi, shi ma ya amsa maka. Cuɗe ni in cuɗe ka. Idan ya yi atishawa ya hamdala, ka ce da shi yarhamukallahu. In kuma wato kai ma ɗin kai hamdala, shi ma ya ce maka yarhamukallahu. Cuɗe ni in cuɗe ka. Idan ya samu nauyin jiki, to ka je ka duba jikinsa kamar addu'a, kuma ka ƙarfafa mar gwiwa da shi wannan ciwo dai ba bai san inda rai yake ba. Tahurun insha Allah. Tsarkakar zunubi ne kawai in Allah ya yarda. To, amma da wani abu da za ka taimake shi da shi, ko magani ne ko hanyar magani, kamar shi ma in kai ya samu ya maka. Cuɗe ni in cuɗe ka. Idan kwanansa ya ƙare ya riga ka, to ka raka jana'izarsa. In shi ya riga ka yi mar haka, in kai ka riga ya maka haka. Cuɗe ni in cuɗe ka. Sa'ilin nan in na kusa da shi, mahaifi ko mahaifiya ko ɗa ko mata ko abokin addini ko abokin hulɗa ko wanda ka san shi kud da kud, aka ɗauke aka bar shi an mar rashi, to ka mar ta'aziyya. Ka zo ka ba shi haƙuri, ka ƙarfafa mar gwiwa.
Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Ka sassaƙe mar damuwa. To in kai aka wa, shi ma ya zo ya wannan aiki. Cuɗe ni in cuɗe ka. Sa'ilin nan, wato abu na shida ɗin shine na manta. Kai kana yawan wa'azi, za ka iya tuna mu. To wayannan haƙoƙin, cuɗe ni in cuɗe ka ne. Wallahi da za mu yi su ko kan ka tarar da wane da wane ana muguwar gaba, da wahala. Tun da mutum ya damu da damuwarka, ya yi farin ciki da farin cikinka, ina magana ƙiƙi juna? Da kaga musulmi suna ta rigingimu, to addinin suka bari. Karantarwar da aka ce a yi, kowa ya kama gabansa. To shikenan, in an cire mai kyau kuwa, to akwai mara kyau. Allah ya tsare mu. To kafin wuce nan, lalle musulmi ya gaba da musulmi mugun abu ne. Duk hanyar da za a bi a sake wa mutane wannan masifar, sai da Allah ya kawar da ita don mu zauna cikin tsafta da nutsuwa da kwanciyar hankali sakamakon imani. Daga cikin abin da aka yaƙa akwai kabilanci. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Kaga fa ya ayyuhan nasu fa ta ɗebo da faɗi, yawan ma har ya fi ya ayyuhal lazina amanu. Yawan kuma ya ayyuhal lazina kafaru ya fi shi. Ya ayyuhan nasu, ba namijin da aka bari, ba matar da aka bari, ba mai dukiyar da aka bari, ba talakan da aka bari, ba mai mulkin da aka bari, ba wanda yake ana mulkinsa da aka bari, lafiyayyu, marasa lafiya, kai mutane, har mutane, malamai suka ce har aljanu, ya ayyuhan nasu da ta gama. Sai Allah ya nuna ba za mu yi zaman baragada ba. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ku bi shi da taqwa. At-taqwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. Ka sanya garkuwa tsakaninmu da azabar Allah kar ta shafe mu. Bimtithali awamirillahi wajtinabi ma nahana Allahu anhu wa zajar. To idan duk kowa zai tsare dokar Ubangiji, kuma kowa ya san Allah, ya ce rabbakum, mai rainanku, khaliqukum, raziqukum, mu'tikum, muhyikum, mumitukum, duk rabbu ne ko? To tunda kowa ya san Allah, allazi khalaqakum, shi ya halitta ku. An riga an rufe bakin duk wani wanda za a yi farfaganda a tura mutum a ce je ka kai, ba dama a samu Ubangiji na biyu. In wani ya karya ce ga wani ubangijin, sai ya ce hal yakhluqu? To da an gama magana, don ba za a samu wani mahalicin ba in ba Allah ba. Yawwa, kuma ya kashe mana kabilanci tun farar safiya. Min nafsin wahidatin, ya halitta ku daga rai ɗaya, uban kowane ɗan adam ɗaya ne. Wa khalaqa minha zawjaha, daga ran wannan guda ɗayan sai kuma ya halitta abokiyar gwamin zaman tare na aure na wannan rai ɗin, Hawwa'u, uwa ɗaya uba ɗaya. To sai ga ka san ba ta inda za a yi a samu ƙabilanci. Ba dama wani ya ce na fi ka asali. Ya ce dan kai ne wa? Ya ce ɗan Adamu. Dan ni ne wa? Ya ce kai ma ɗan Adamu. A'a, asali fa Hawwa'u, kai ma Hawwa'u. To uwa ɗaya uba ɗaya, to ni ban ga yadda za a zo a ce na fi ka asali ko ka fi ni. Nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. Albarka aure haihuwa.
'Yan bokon da ba su karanta addini ba suka biyo ta syllabus ɗin Turawa, sai a jefa musu tsoron aure, tsoron haihuwa. To mutum in dai da gaske yake dan Allah ya ganku, ya san daga gidan aure ne kuma da dangantaka. Wannan ya kama da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan. Sannan Allah ya ɗauki musulunci ya ba mu addinin da yake da iqra'a. Allah ya fara saukar da littafinsa shine Alƙur'ani, kuma kowa ya zo ya karatu. To sai gashi kuka zo mana da wani wa'azi, mu daina karaya. Aka ɗebo wa yansu shekaru, aka ce lokacin in aka rubuta a kaza da boko ma wani bai sani ba, kaza kaza. Ba dan Allah ya rufe asiri ba da sun sai da na sani da na yi karatu. To da girman da kada da muka ce to mu yi niyya za mu yi. Iza sadaqa al'azumu ittadaha sabilu. In da gaske mutum ya yi niyya zai abu, to Allah zai buɗe ƙofa. Sai gashi digiri 2, digiri kaza kaza kaza. Kai ka ce ba kaman kai ne wanda da baka sanin nan ba. Ashe da ka ga dama da ka bari, amma da ka tashi za ka yi, gashi Allah ya bayar. Kuma ba a san iya wanda za a yi ba. Kuma da aka yi karatun nan, an ba karatun daban, aiki daban, to da an yi ba a yi ba. Sai wata ga karatu sai je yana ƙarya, to kamar bai san komai ba. Ga karatu ga lalaci, ya dinga bin gidajen mutane. Mutum ya je har jami'a kaza, ƙasa kaza, ya dawo ya zo ya ce ya koma gidan mai arziki wani a zauna, yana ce masa ranka ya daɗe. Nan da can ba zai je a yi wa'azi ba, nan da can ba zai koya komai ba. Da Allah ya tashi walakanta su, sai ya kawo ƙaryar corona, sai suka daina hannu da su. Zai ce zai na so ya gaisa da ya ce ustazu, sai ya tsaya nesa. To na girman malami ya je shan miya, an ƙi yin hannu da shi ma. Me kake tsammani da mutumin nan ya yarda ya yi noma ya kiwo? Sannan ba abin da yake kashe mutane irin farfaganda. Kana zaune sai a ɗaure ka, ce ba dama a je Zamfara, ba dama a je Sokoto, Filato ba za ta tafi ba, kaza kaza. Sai an watso farfaganda. Yanzu ne yan yara biyu, uku, huɗu, sai in ce mu ɗauki fatanya mu tafi mu shiga daji. Ya ce ku je ku ɗauke ni hoto gani a gona a daji, don in ƙaryata cewa ba a fita. Sai in je ne wa wai na rasa ba da kuɗin ƙodago ne ko waye ba, amma a ganin nan da furfura ta ina kwakwata aiki, wallahi wani daga nan sai ya shiga. Haka ne ko ba haka ba? To su da ba sa son sun ce kar a yi aure, amma sun yi shiru a kan zina. To sun ce a yi kenan. Sannan sun ce kafi wanda ya koya maka ilimi basira, da haka kana iya zaginsa. To kaga an ɗau alhaki. Dan duk wanda ya zagi uwarsa ya ɗau alhaki, da wuya ya albarka. Wanda ya zagi mahaifinsa ya ɗau alhaki, da wuya ya albarka. Wanda ya zagi malaminsa ya ɗau alhaki, da wuya ya albarka. To sai gashi mutane sai su ringa larabci, amma ba hali. Wani tafsiri ma za kai shi ya je zai tafi sai sace kwanukan da aka kai masa abinci ya gudu da shi. A kara makalla kaga ta faɗi fa, sai dai bai gane ba, ko ba haka ba? To wannan abin nan da kuka gani, wallahi kun ga yanzu na gaji tun safe muka je asibiti wanda muke fata ya zamanto teaching hospital ƙarƙashin ƙungiya da yardar Allah. Yanzu mun je mun taro 'ya'yanmu likitoci daga nan da jiha kaza, Dokta wane, Profesa wane, na ce ku zo ku zo. Me yasa? Na ce to ga mutum ɗaya tangan da nawa a Sheikh Sa'id Hassan Jingir kwanansa ya ƙare, da kanmu mun kai shi mun binna shi. To da wani a samu wani kuma a kujera. To amma fa kama da wani ba ta wani.
Da muka zo muka dube shi, sai da muka zaɓo malami 24.
A matsayinsa shi kaɗai.
A matsayinsa shi kaɗai, shi ma sai da ya ce fata shabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami fala. Aka zo ake kakkafa wayansu sai suka ruɗe, ya za a ɗauko yara ya kama malam Tsalha ce wai shine ko zai zo matsayin malam Sa'idu, ga malam wani, ga malam wani, ga malam. A ce a'a, ko yanzu mu kamar mu ɗin nan ba dan Allah ya rufa mana asiri ba, da yanzu muna kwance a ɗaki. To sai a zo a ɗauko aiki mai nauyi a ce wanda ba su da lafiya ne ko wanda suka tsufa su za su je su yi. Ka tura shi ya tafi a guje ya tsaya na maka haki, to yaushe zai gama aikin? To aka zo muka zo na ce to duk in suna ihu ku yi shiru, za su daina. To yanzu yau ina sanafa Sheikh Salihu Suleiman Sa'i ɗaya daga 24 nan, wansa ya rasu, uba ɗaya uba ɗaya, ko na sani fa ban ma je tukunna ya yi ta wata hasiyar ba. Kai na aika mana ce muna da taro da kai yau ƙarfe 10. Kai ka ce ban san ina da ramuwa ba, kai ka ce ban san yana da jinya ba. Ne na ce aka ce ina malam ɗala, aka ce ai sun tafi ɗaurin aure gidan Sheikh Yusuf Sambo. Na ce ku ce mu gobe ƙarfe 10 na kiransu a nan za mu. Ina ya duguru duk na san sun dai gada, na san za su gaji, ba wani abin da ban sani na sani. Amma wallahi har malam Salihu Suleiman sai da ya zo. Ya ce da zan ba da hanzari na ga to yanzu da wance ga matsala ga matsala, gara dai ko zan zo da jinkiri gara in zo. Sai ne ban ce da shi da ma na san abin da nauyi ba, tun da sai an sa command kamar na soja, tun da sabon zubi ne, yanzu aka yi aikinka, yanzu aka gudu ka gudu. To sai gashi sun zo, wallahi in za a sa in Allah ya da a al'istar in an sa ku tsaya ku saurari abu ku ga ci gaban da Allah ya ba mu. Alhamdulillah lazi bi ni'mati tatimmu salihatu. To kun ga mu yi haƙuri, mu yi burus da kabilanci. Idan mutum ya kama shi ko to bai da matsaya. Kana nan wani yana ce dafa fulla ce, dafa fulla ce. Wallahi tallahi wata sai ka je gidan Fulani wa da ƙane sai kun je kun raba su faɗa. Wa ɗaya ba ɗaya. Dai ba a yi a Fulani irin ku ana yi a wasu. Kuna ji? To ɗayan wan da ƙanin waye ba bafullacen ba? Fulanin ne? Mahaifinsu guda nawa? Gyatumar su fa? To me ya kawo faɗa? Son rai. Wani kuma in ya samu baban na da mata huɗu ya ce yau ashe ɗan ya samu inda zai barna. Sai ya ce ai ɗakin wayannan daban, ɗakin wancan daban, sai haɗa su. To kaga kabilanci ne fa, ko ba shi ba ne? Ga 'ya'yan ɗakin wanci, ga 'ya'yan ɗakin wanci. To kaga kabilanci gida ɗaya ma in an bar kuma in dai ba abu Allah wata kula da zai ta sa'aluna bihi wal arhama ba, to za a yi kabilancin uwa ɗaya uba ɗaya ma. An taɓa samun wanda ya yadda a kashe babansa ya ebe shanu. An taɓa samu. An taɓa samun bahaushen da yana azumi a Nasarawa shekara kamar 35 da ta wuce, ya zo buɗe baki sai ɗansa ya hare shi da bindiga. Dan uban na da kuɗi pap. Allah ya taimaki baban sai bindiga ta bauɗe ka sai ta samu ta kwanansa da kwanansa ya kare. Sai dai amma da daga haka ba ta ɗan tsorata ta taɓa shi haka. Yawa da pap ya ce wane ne? Na ganka wane ne?
Shi kenan asiri ya tonu.
To sai gudu, ina jin har yanzu bai dawo ba. Baban kuma ya samu ya warke. To ai ɗansa ne, kuma ya harbi ubansa, kuma duka Hausawan ne. To ina magana kabilanci? Ga ɗansa ya harbe shi. Ashe in ba Allah za a bi ba, sai ka haifi ɗa ya zama kowa ya kama gabansa.
To shi yasa Kiristoci suke amfani da kabilanci, suke tarwatsa musulmi a Najeriya. Don rashin kunya suke zuwa suna ce mu ne ba mu da yawa. Kuma idan ka bari ba ka da karatu, yawan kun banza ne, don ba ku san ciwon kanku. Mutum ne baya sallah, ko bai iya fatiha ba, ko kuma ba matar da ba zai tsallaka ba. Ce ni ma musulmi ne, aka ce a ce ka tambayi masu census da suka zo rubutu, na ce ne musulmi ne, wannan ta isa? To don haka dole in gaya muku na yi farin cikin ganin kuna karatun nan, kuma takuba ne masu kaifi biyu, kowanne ya buɗe baki sai ka san a addininsa shi ba kan wallasa ba ce. To wallahi na taya kai na murna, na taya ku. Wallahi kun yi nasarar wanda suka goya ku. Gidanku mai albarka ne, ba dan an yi gaskiya ba da albarka ba ta bayyana kowa ya gani ba. Na roƙo Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya taimake ku yadda kuka farga. Kar a taɓa barin yara ba karatu, kar a yi karatun 'yan ruɗu. Ka yi karatu kana damfara, wani irin karatu ne wannan? Ka yi karatu ba noma, ka yi karatu ba kiwo, ka yi karatu kana wa mutane ƙarya, kana ƙwace musu kuɗi, wani irin karatu ne wannan? Ba sai dai yanzu a ce karatun Iblis ne. To Iblis ko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. So da haka dan Allah a gaya wa mutane mu je mai aiki. Jiya da daddare na je ta'aziyya gidan wato wane ne, Right Honorable menene ake cewa, Idris Majewansa, yarsu ta rasu, Allah ya ji kanta ya rahamshe. Sai na ɗebo mutane malamai muka je. Da muka je na ce masa, to an kai daɗe kasa Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam tara tunfikum wa izaini annadiqu wa samit. Ya ce to tun da mun zo maka gaisuwar mutuwa, to kar ka ji mamaki zan yi wa'azi, domin ita mutuwa ma wa'azi ce. To na sa mutane wajen kusan huɗu ko biyar suka yi wa'azi, cikinsa ya mutu ya sauda. To yana ce to Najeriya ƙasa ce mai albarka, amma kun zauna an bari mutane na watsawa wai har ne baƙi mara basira irin ɗan China ya shigo ƙasanmu ya haƙe abubuwa ya ebe ya tafi ya bar mutanenmu kaman fanko. Don menene? An ƙi karatu, an ƙi karatu. Shi ko an ne baƙi haɓera yake ci ɗanye don tsabar jahilci, amma wai shi ne zai zo ya ɗebe. Ai ba jahilcin da ya wuce kafircin. To amma ba yana kafirin nan ba ne, in ka zauna ka ƙi koyan sana'a ba shi ne zai zo ya mayar da kai kuma yaransa ba, ko ba haka ba? To kaga ai ba musulunci ne ce ka zauna ya zo ya ƙwace maka komai ba. To saboda haka kun ga lalle a hararo gaba, ku sai dazuzzuka, ku musu takaddu, ku tura mutane kusa da nesa su koyo yadda ake shuka ciyawa, yadda ake yin datsin ruwa a mallakar ku tabbatacciya. Yara su yawa yawa, yara ai su ta karatu kafin kar ku sake wa tura su tafi ba fatiha ba kaza, sai su jagwalgwalo muku su, su dawo ku nemi kan gadon su ku rasa. Amma wannan karatun na gidan kuka dasa su aka yi kuka musu huɗu ba a buga da su a basu in Allah ya yarda. To idan aka wayar da mutane kai aka sassai gurare, wallahi sai dai ku ɗauki ma'aikata. Jiya ne taro da yara na da kai kana na ai akan noman da zan yi bana gonaki na, sai mutum ya ji Ina da gona Dukku Gombe, ko ganin ta ban taɓa yi ba, amma na je an yi, an saye ta, an yi takarda. Ni abin da nake nufi in yi wa mutanen wannan gurin wa'azi a aikace. To jiya sai muka zo taron wannan shekara da yaran. Wani kai na ba gona kaza, na baka nawa kaza, an shuka nawa, ya to nawa aka sayar, nawa muka samu. Aka samu wani na kashe masa ko miliyan 10 ne. Aka samu abin da aka sayar 100,000 da ko 50 ne da 60 shi ne aka samu a gurinta. Gani ga shi, ga jama'a, ga rubutu, ga ranar da ya karɓi kaza, ga ranar da kaza aka faɗi. To waɗansu daga cikin 'yan uwan suka ce a to ai ba duk aka tarabba miliyan 8, shi kuma ga iya abin da ya kawo. Sai na ce to shikenan. Sai suka ce abin da ya salwanta bai kai miliyan 8 ba, ai ka sa an sa gireda ta ɓarje gurin, an cire ƙayoyi da waye, wannan ai ba asara aka yi ba, gurin ai yana nan ya gyaru. Na ce to a cire na wannan, an sa an yi kaza, a cire nan. Eh, A yawwa, an yi dam ɗin ruwa, an yi waye.
An sa an yi dam.
To shine sai aka sassaƙi, aka ce to abin da aka rasa miliyan 5. Ya ce to kuma an sa dabbobi sun zo sun cinye abin gaba ɗaya. Kuma ni a gani na ba laifinsu ba ne. Ranar da abin ya yi kyau na yi aikin lambu, to har sun zo suna mun taki a gefe, sai aka kashe wani ɗan arɗo ranar. To hankalin manyan ya tashi, sai suka tafi can bunsu, sai yara suka bar wannan suka shiga suka cinye duka. Na ce to wannan ai jarrabawa ce, ba za a ce sun yi laifi ba, har yanzu ma suna mun taki a gurin. To kaga ɗaya, wani kuma na kashe miliyan 13, shi kuma nasa an sayar da abin da ya noma miliyan 25. Wallahi gane ga wancan ma kaman abin nan. To duk wanda ba ka yi noma ba inda muka waɗi wasu wannan yawwa. To duk yara ne. Aga mun zauna da mahaifinmu wata ran ya ce mana duk garin da ba zan samu gidan zama ba to ya fi ƙarfi na, zan koma ƙauye ko bukka ne. Ya ce duk garin da ba zan samu gurin noma ba ya fi ƙarfi na. Ashe darasi yake mana ba mu sani ba. Sai gashi dukanmu yanzu manoma ne, kuma dukanmu mun yi karatu. Akwai waɗanda su a dai boko kan ni ma kaina ba na sa ba na haɗa kaina da su ba. To amma duka suna noma, kuma suna noma ninkin ba ninkin, kusan sa'o'inku ne a noma, ba wanda baya noma a cikinmu. To don haka a gaya wa mutane su nemi halal kuma ku yi karatu. In ba haka ba wani mara kirki sai je zazzare maka ido, ya ma dabara ya ƙwace ma fili ko gida, tunda baka yi karatu ba, baka da takarda, sai ya ƙwace. Don ko baya faruwa, Bahaushe Bafullace ba sa damuwa da takarda, kuma tana da muhimmanci. To saboda haka wannan dai na ɗaukar muku dogon lokaci don kawai muna ganin ku da yadda Allah ya sa muku albarka, kuka faɗi manyan maganganun da na ƙaru da su ainin. Na ce to ni ma bari faɗi ta, ba za a rasa wanda za a ɗauka ba. Shi yasa na ɗaukar muku wannan lokaci. Kuma aka ce na ji daɗin wayannan abubuwa, ka faɗi wata magana mai mahimmanci. Ya Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Da wani ya je abin kunya guda ɗaya, to sai a cinye zamani a rasa yadda za a yi da abu. Kwanan nan wani ya je daga China ya zo ya zazzagi yan izalanmu wanda suka bar na ga za su rasa bakin magana. Na zo sai na ce masa, na ce to kai makaho ne ai, Wato kai duk barayin China ba ka ganin su, barayin Ingila ba ka ganin su, barayin Faransa ba ka ganin su, Kiristocin Najeriya barayin ba ka ganin su, sai wannan da yake janjaba wa'azi ka raina shi, shi ne za ka murƙushe shi. Na ce to kai makaho ne. To sannan suka ba sai na ce to ku kai shi ƙara in dai kuna da gaskiya. To saura kaiwa ɗin ne kuma aiki. To kaga to yanzu da Allah mutum na da gaskiya sun isa su masa haka. To in kuma mutum ya ce bari ya sauri ya ci kuɗi ba ta hanyar halal ba, gashi kalma ɗaya an jefa wa mutum an ce ga akawun ɗinsa guda kaza, mutum ya rasa abin da zai ci. To da noma ya yi me damuwa? To Allah ya ɗora mu a daidai, Allah ya muku albarka, zumuncin da ya haɗa mana Allah sa ya ɗore mana har gidan aljanna firdausi da rahamar ubangijinmu. To Allah ran ka mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka bukatocinmu na alkhairi duniya da lahira, Allah ka biya mana. Abin da muke tsoro duniya da lahira, Allah ka tsare mu. Sheikh da muka kawo masa ziyara, muna roƙon subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa hangen nesa. Duk abin da yake mai wahala ne, Allah ka sauwaka masa. Allah ka ƙara masa taimako da taimakonka ya Allah. Ya Allah, ka ƙara mana haɗin kai akan gaskiya. Yadda muka zo muka samu malam lafiya, Allah ya mai da mu lafiya. Shi ma architect da ya taho daga Abuja, Allah saka masa da alkhairi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wannan to mu je raka.
Yi hoto a nan. Bismillah, bari mu yi hoto. Wani injiniya, bari hoto.
Shiga. Shiga, za a yi hoto. Shiga, shiga.
Wasu sai su zo.
Yan samari samarin
Yan samarin su ɗan zo nan saboda kar ya faɗi. Ni kana ciki. Yawwa, kowa na ciki. Shikenan.
Al-Irshad, shiriya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.